Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu. Mai suna Zahra kashi na 32, wanda marubuciya Fadila Wan ta rubuta kuma ta ɗauki nauyin muku shi, da fatan Allah ya saka mata da mafificin alkhairi, amin summa amin. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Fadila dai fitowa ta tarar da ita tana kuka, da sauri ta ƙarasa wurinta ta ce, "Zi, lafiya? Wa ya kira ni a waya?" Kafin ta gama magana ta janyo wayar ta duba, ganin sunan Muhammad ne ta rinsa idanuwanta ta ajiye wayar, sannan ta janyo ta ta rungume ta ce, "Zi, wai sai yaushe ne za ki manta da Musti?" Cikin kuka ta ce, "Na matse da Allah di, na yi ƙoƙarin mantawa da baby amma na kasa. Soyayyar shi yawo take a cikin jini na, na rantse na yi missing ɗin shi, na shiga uku, ya zan yi?" Fadila wacce ta tausaya ma ƙawarta ta ce, "To ki haƙuri, ki ci gaba da addu'a. Insha Allah za ki manta da shi." Ta yi murmushi sannan ta ci gaba da faɗin, "Na tabbatar idan kika haifo mana prince ko princess ɗinmu za ki manta da shi." Haka dai ta ci gaba da lallashinta yayin da take rusa mata kuka. Wani ikon Allah, tun daga wannan lokaci har aka gama suna Fadila bata gane kan Zahra ba, gaba ɗaya ma gidan an kasa gane kanta. Da yake dai an san masu ciki da yanayin nan, shi yasa ba damu ba, asali ma lallaɓa ta aka dinga yi. Muhammad kanshi ya kula tana cikin damuwa, duk tambayar duniya ya yi mata, amma ta ce babu komai. Hakanan ya dinga bata haƙuri ba tare da wani dalili ba. A tunanin shi kila shi ne ya ɓata mata rai, sam ta kasa samun sukuni ta ranar da ta ji muryar Mustapha a waya. Bayan wasu kwanaki zaune take a kan stool ɗin vanity table ɗin ɗakinta yayin da take tsaye yana yi mata stretching. A yanzu kuwa tunda cikin Zahra ya yi nauyi ya hana ta fita, don haka Kauda ta dinga yi mishi ƙorafin gashinta ya yi datti, ya ce zai wanke mata. Ya yi mata duk wani abu da ya kamata. Tunda ya fara yi mata stretching ɗin kuwa take ta kallon shi ta mirror yayin da take wasu tunani wanda bata gane kansu ba. Zahra da 'yan kwanakin nan sosai take ba Muhammad marking sosai, wanda kuwa ta rasa dalilin hakan, duk inda ya shiga tana biye da shi. Wurin aiki ne kawai ba ta bin shi, wanda kuwa ta dinga kiran shi a waya kenan har ya dawo. Hakan take tsintar kanta tana kallon shi a kullum yayin da take samun wani irin tunani a kan shi. Shi kam ya kula da yawan close marking ɗin da take yawan yi da kallon shi da take, amma kuma bai taɓa yin magana. A yau kuwa kallon ya fi na kullum, domin kuwa har ya yi mata magana bata ma san ya yi ba. Duk kowa ya kai bakin shi sai tankunanta ya ce, "Baby, me yasa ke kallo na kamar haka? Ina kula da ke a 'yan kwanakin nan, me ke faruwa, ko na yi miki laifi ne?" Ayya Allah. Ajiyar zuciya ta saki sannan ta ce, "Ya haƙuri ya nima bari na sanin ina kallon ka a kowane lokaci." Murmushi ya ce, "To a rage kallon kada idanun su faɗo." Fashewa ta yi da dariya yayin da ya murmushi, daga nan kuwa suka shiga hira. Yana gab da gama mata stretching ɗin ne ya ce, "Baby, na manta ban faɗa miki ba, zan yi tafiya jibi." Zuciyarta ce ta buga tana kallon shi ta mirror ta ce, "Don Allah kar ka je." Cike da mamaki ya ce, "Saboda me?" Kai tsaye ta ce, "Zan yi missing ɗinka, kaga EDD na ya kusa. Ina son ka kasance a tare da ni." Murmushi ya ce, "Kwana 3 fa kuma Kano zan je. Kin ga akwai wasu estate da gwamnati za ta gina ma ma'aikata. Don haka an bani kwangilar, ina da appointment da gwamna, to ya kamata na je." Ya dafa kafaɗar ta ya ce, "Insha Allahu. Ina welcome ɗin princess ɗinmu tare za su zo duniya. Kuma za mu sa mata Aisha bayan sunan mom ɗinki. Allah ya ji kanta." Murmushi ta ce, "Amin, to amma idan kuma scanning ɗin da aka yi ƙarya ne sai na haifo namiji fa?" Murmushi ya ce, "Ni dai ina jin cewar mace ce mai kama da ke sak." Ya dawo gabanta ya tsaya tare da faɗin, "Baki san an ce idan mace ta fara haifo namiji ba tana nufin tana son mijinta sosai?" Zaro idanuwa ta yi yayin da ya ci gaba da faɗin, Kin ga kuwa a case ɗinmu ni ne nake bala'in sanki, don haka za ta zama mace. Gani ne ta dukar da kanta yayin da duk ya bi ya ba ta tausayi ta ce ya haƙuri. Murmushi ya ce ba wani haƙuri. Ɗago kai ta yi ta kalle shi yayin da ta ce zan yi ƙoƙari. Katse ta ya ce ki shiru, ba na son ƙoƙartawa. Gaba ɗaya duk jikin Zahra ya sanyi yayin da ta rasa me ke damunta, haka kawai ba ta so ya yi tafiyar. A yau ne Muhammad zai yi tafiya zuwa Kano. Tun safe Zahra take zaune a ɗakin shi tana ta rusa kuka yayin da yake ta shiri shi kan shi a 'yan kwanakin nan. Baya wani jin daɗin rayuwar ma gaba ɗaya. Yanzu haka da take ta kuka gaba ɗaya ta birkita mishi ƙwaƙwalwa. Tana zaune a kan gadon shi tana ta kuka har ya gama shirya kayan shi. Gani na ya nufi wurinta ya tsuguna tare da riƙe hannunta ya ce baby, ki daina kuka. Kukanki yana sa zuciyata karaya. Cikin kuka ta ce to kar ka tafi. Ya girgiza kai sannan ya miƙe tare da janyo ta tashi. Ya hugging ɗinta sannan ya ce kar ki damu, nan da kwana 3 insha Allah zan dawo. Ya tsuguna sosai sannan ya kwantar da kanshi a kan cikinta yana cewa hi my princess, ni ne abbanki. Please kar ki takura ni, ina hanyar dawowa. Sannan ki kula da ita kin ji ko? I love you so much. Ina tunanin za ki girma kamar amminki. Zahra wacce ta ɗan bata rai ta ce haba yaya, ya kake haka kai da za ta kafi kwana 3 amma kake faɗan maganganu irin haka? Jita ya ce mata ta yi shiru, ya ɗago kai ya kalle ta sannan ya ce ta motsa. Hakan kenan tana ji na da alama za ta yi ladabi da biyayya kamar mahaifiyarta. Zahra wacce take sauraron shi gani na ta yi murmushi yayin da ta yi saurin sa hannunta a kan shi. Tana wasa da gashin kanshi ta ce please take care of yourself yaya. Na yi miss zan yi missing ɗinka. Ya miƙe tsaye yayin da ya mata kiss a goshi ya ce ni ma zan yi missing ɗinki. Ya kalla agogo ya na tafi suna riƙe da hannun juna suka fito tsakar gidan. Musa direba ne saurin karɓar ɗin da ya sa a boot. Zahra wacce take makale a jikin shi ta ce tare da Musa za ka je? Ce eh. Ba zan iya driving ba. Ta ce to wai me yasa ba za ka bi jirgi ba? Murmushi ya ce kawai dai ina son na yi tafiya ne a kan titi. Ya dafa kafaɗar ta ya duko saitin fuskar ta ya ce ki kwantar da hankalinki in kira yanzu dai murmushi zaki min. Murmushi ta yi yayin da ya ce yauwa baby, zan iya tafiya? Ta ce eh. Allah ya kiyaye hanya. Ya ce amin. Har ya juya zai tafi sai kuma ta riƙo hannun shi ta ce dawo. Ya dawo yayin da ta yi mishi alama duko cike da mamaki ko ya duko. Bayan karaba ta ji ta ya ji ta yi mishi kiss a kumatu ta ce ina jiran ka. Limshe idanuwa yayi ya ce oh Allah, na samu kiss ɗina na farko duk da dai ba irin wanda na so ba ne. Fashewa ta yi da dariya yayin da ta ce na maka alkawari zan baka irin wanda kake so idan ka dawo. Ya zaro idanuwa ya ce da gaske? Ta ce eh. Sosai ya cika da murna a ran shi ne ya ce Allah ya sa ta ɗan fara sona ne. A fili ko ya ce ai kuwa dai na ƙago daga na dawo. Ya ƙara hugging ɗinta sannan kuwa ta riƙe shi gam yayin da ta ƙi sakin shi da ƙyar ya lallaɓa ta ta ƙyale shi ya tafi. Wanda kuwa tana nan a tsaye har suka bar gidan. Ban ankara ba kuwa na ga ta fashe da kuka, ita kam ta rasa dalilin da ya sa bata so wannan tafiyar da ya yi ba. Sosai Zahra ta shiga tsananin damuwa akan tafiyar Muhammad, bata taɓa sanin cewa ya zama haka a rayuwarta ba sai da ya yi tafiya. Gidan gaba ɗaya ya yi mata girma, Khadija ce ta zo ta zauna da ita har zuwa lokacin da zai dawo. Cikin kwanakin nan 3 kuwa duk bayan ɗan ƙanƙanin lokaci za ka ga sun yi waya. Hakan dai har ya kammala abin da ya kai shi. Da yake da rana ya kammala sai kawai suka kamo hanyar Abuja. Tunda suka kamo hanya kuwa yake ta waya da Zahra, motsi kaɗan sai ta kira shi don jin inda suke. Shi kam ya sani sarai ko ya faɗin mata inda suke ba ta ganewa.
Tunda dai Zahra gaba ɗaya ta taso ne a Switzerland, ina ta sani a Najeriya banda Abuja. Da haka ne yakan ce mata saura kaɗan. A lokacin da suka kusa shigowa Abuja ne Zahra ta kira shi. Ko da ya amsa ji ya ta ce, "Kuna ina yanzu?" Ya ce, "Mun kusa baby, mun kusa shigowa Abuja." Ta ce, "Alhamdulillah yaya, ina jiran ka." Murmushi ya ce, "To my baby, ina son ki kula da kanki kuma ki kula min da baby." Cike da mamaki ta ce, "Ban gane ba." "Ai kai za ka taimaka a wajen hakan." Ya ce, "Eh, ki yi haƙuri, kin yi sallah?" Ta ce, "No, yanzu dai zan je na yi." Ya ce, "Ki sauri ki min addu'a, kin ji?" Zahra wacce jikinta ya fara yin sanyi ta ce, "Zan yi." Ya ce, "Baby, it's okay, sai na dawo, I love you." Ajiyar zuciya ta saki sannan ta ce, "Sai ka ƙara soyayya." Ya ce, "Ina tsammanin na ji kin ce I love you too." Cikin shagwaɓa ta ce, "Yaya?" Ya ce, "Okay, bye, sorry, bye." Ko minti 5 ba su yi da magana a waya ne ba wata tirela ta losing control yayin da ta faɗo lane ɗin motar su Muhammad take. Kafin a kara kuwa motar nan ta ture motoci har uku, wanda kuwa har da ta su Muhammad a ciki. Ni dai wani mugun ƙara na ji yayin da na ji Muhammad yana faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tuni motar suka cikin daji har da tasu. Babu abin da yake tashi sai ƙura da hayaƙi. Ko kafin ƙarasa wurin kuma na hango ɗaya daga cikin motocin ta kama da wuta, tuni mutane suka kawo agaji yayin da suke ta salati. Ina da fada kaina ni ma salati nake yi, abin da na kasa tantancewa wace mota ce ta kama da wuta. A can National Hospital Abuja zaune suke a waiting room na emergency yayin da hankulansu yake a matuƙar tashi. Gaba ɗayansu kuka suke yayin da Fafa da Dadi suke ta lallashin su tare da musu nasiha masu sanya zuciya. Kusan awa 5 Muhammad yana cikin emergency room ɗin yayin da likitoci suke ta aiki a kan shi. Likitoci ne har guda biyar suke ta yin aikin su cikin ƙwarewa. A lokacin da aka je ceto rayukansu kuwa babu wanda zai ga scene ɗin ya yi tunanin wani zai rayu, domin kuwa hatsarin ya yi muni sosai. Muhammad shi kaɗai ya rayu a wannan hatsarin. Musa direba kuwa ko da aka ɗauko su kafin a ƙaraso asibiti ya rasu. Motar ta kama da wuta kuma mutum ɗaya ne wanda shi ma ya ƙone a ciki, sai ɗaya motar su ma gaba ɗayansu mutane ukun sun rasu. Direba tirela ɗin kuwa tsohon direba ne, da ƙyar aka zaro su daga cikin ramin da suka afka, amma tuni sun mutu. Ba su ankara ba suka ga an buɗe ƙofar ɗakin da sauri yayin da aka turo gadon shi da zafin nama, gaba ɗaya su suka miƙe. Wanda kuwa saboda tsananin sanyi da jikin Zahra ya yi kasa ma tashi ta yi zubewa ta a ƙasa tana faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, yau na shiga uku, don Allah ya kar ka tafi ka bani, ina buƙatar ka. Su Dadi ne suke ta tambayar halin da ake ciki yayin da aka wuce da shi. Likitoci ne suka fito yayin da suke tattaunawa, a cikinsu kuwa har da Zen wanda ya kasance ɗaya daga cikin manyan likitoci a asibitin. Dr. Albert ne ya ce yana raye amma yana cikin wani mawuyacin hali, ya kamata dai mu san yadda za mu yi da shi, za a ajiye shi a ICU mu ci gaba da kula da shi. Ya kalli Zen ya ce, "Please Dr. Zen, ka kwantar musu da hankali." Bai tsaya sauraron su Dadi ba ya bi bayan abokan aikin shi yayin da Zen yake ƙoƙarin yi musu bayani dalla-dalla. Ba su ankara ba suka ga Zahra kwance a ƙasa, da alama su ma ta yi tun a lokacin da aka fito da Muhammad ɗin.